Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel. Wanda ni mai gabatarwa Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Asiya da ke takura a kusurwar ɗakinta ta ɗago kanta tana kallon shi da idanuwanta da suka yi jawur saboda kuka. Ta ce, "Gani baba." Ya ce, "Kin nuna kina son aure, an yi miki, kuma za ki dinga yi wa mutane kuka." Kanta ta sunkuyar ta ce, "Ka yi haƙuri baba." Ya ce, "To kada na ji kada na gani wallahi. Alhaji Bawa babban mutum ne, kin yi dace da ba kowace mace ce ta irinsa ba a ƙauyen nan. Babu abin da bai miki ba na kayan ɗaki. Akwai akwatunan ki a gurinsa, ya ce idan an kai ki zai baki. Ki yi mishi ladabi da biyayya, duk abin da ya umarce ki da yi to ki aikata. Ba na son gardama Asiya, ki zauna a ɗakin mijinki wanda ya taimaki rayuwarki." Tana kuka wiwi ta ce, "To baba." Mai saniya ya ɗan ji tausayinta kaɗan amma bai nuna ba. Yana ƙoƙarin fita ya ce, "Bayan sallar la'asar ki shirya tsaf, iyayenki su Tabawa za su kai ki ɗakin mijinki. Allah ya sanya alkhairi." Fita yayi daga ɗakin, ta kwanta ƙasa tana kuka da kiran mutuwa. Ita me za ta yi da wannan tsohon azzalumin mutumin? Ta san idan an kai ta gidansa zai ce zai taɓa ta, ita kuma wallahi ba za ta yarda ya yi komai da ita ba. Ko me zai faru sai dai ya faru. Ta san abin da ke ruɗarsa kenan. Ita ma ya yi mata ciki ta haihu ya sake ta, to ba za ta bari ya keta mata martaba da mutunci ba. Shawarwarin da take yi a zuciyarta kenan. Tabawa ce ta ɗaga buhun ɗakin nata tana faɗin, "Ina amarya Alhaji Bawa take ne? Maza tashi ki yi wanka ki kimtsa jikinki don yanzu la'asar ɗin ta kusa." Asiya ta ɗago kanta da ke dunkufa tana kallon Tabawa da ke tsaye bakin ƙofa. Ganin yadda take hawaye ne ya sanya Tabawa hangame bakinta. Ta riƙe haɓarta cikin mamaki. Ta ce, "Ikon Allah, sai kallo." Kallon Asiya take yi, ashe har yanzu kukan take yi. Gaje da Lauratu suka fito daga ɗaki da sauri suka tsaya a bakin ƙofar. Gaje na ganin Asiya na kuka sai kawai ta shiga ɗakin a zuciya ta shaƙe mata wuya. Ta soma gora mata mari. Tana haki. Ta ce, "Bari jikinki ya faɗa miki don ubanki sai ki yi kukan da hujja. Haba, jama'a tun ɗazu sai rarrashinki ake yi kin ƙi yin shiru. Don uwar ubanki a kanki aka soma aure, shegiya kawai. Dan ma kin samu Alhaji Bawan shine kike wulaƙanci, shi da zai auri fanko. Shine duk kika ishi mutane da kuka." Asiya tana ihu take faɗin, "Don Allah baba ki yi haƙuri, na daina kukan." Gaje ta ce, "Habawa, ai wallahi sai na yi miki na ƙarshe. Ai ke ce kika ja a kanki. Na fi ki daurin kai don ubanki." Kawai sai ta zauna a kanta ta matse mata wuya ta shiga jibgarta tana faɗin, "Don ubanki ki yi kukan da hujja." Tabawa ce ta yi saurin shiga ɗakin tana janye Gaje da faɗin, "Ki ƙyale ta, kada ki ji mata rauni, ki ja wani aikin daban. Ai ba za ki wuce abin da ta yi miki ba, haba. Shashashar yarinya, kowa na yi mata murna, ita tana baƙin cikin auren Alhaji Bawa a cikin ƙauyen nan, ai abin alfahari ne." Gaje ta miƙe tana gyara ɗaurin sarinta sai haki take yi. Ta ce, "Ai bata gaji arziki ba yasa take wannan iskancin. Ko kin manta haka uwarta take, matsiyaciya masu mugun abun faɗa. Ai ke Asiya da haihuwarki gwara ɓarin cikinki wallahi." Lauratu ta ce, "Duk magana dai ta ƙare. Ke Asiya tashi ki je ki wanka ki zo ki shirya, ki yi haƙuri ki zauna a ɗakin mijinki lafiya." Gaje ta ce, "Au, har haƙuri kike ba ta Lauratu? Tom kada Allah ya sa ta zauna a gidan mijinta ta fito. Wallahi sai na yi mata muguwar isa yadda za ta gwammace kiɗa da karatu." Asiya ta miƙe jikinta sai rawa yake yi ta fita daga ɗakin da sauri. Ruwa ta ja a rijiya ta ɗauko soso da sabulu ta shiga banɗakin. Tsugunawa ta ta dinga kuka tana jin dama ta mutu ta huta da wannan masifar. Gaje ta zo ta tsaya bakin banɗakin tana faɗin, "Au, ci gaba kika yi da kukan, ba za ki yi maza ki wankan ba ki fito ko?" Da sauri ta ce, "Wankan nake yi baba." Gaje ta ce, "Wallahi idan baki yi wasa ba zan shigo banɗakin da kaina na yi miki wankan.
Na ci ubanki. Asiya ta yi saurin cire kayan jikinta ta soma wanka, tana sauke ajiyar zuciya alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Tana fitowa Gaji ta miƙa mata sabuwar atamfa leda mai yalo da bulu, sai wani dogon yari da sarƙa da man shafawa. Ɗan kwali da ɗan kwalinsu, sai jan wata hoda da jambaki, ta ce maza shirya jikinki. Asiya ta karɓi kayan, jiki na rawa ta soma shiryawa. Gaji na tsaye tana kallon ta, ta kwalliyar ta irin ta 'yan ƙauye. Ta ji hoda da jambaki. Wani mayafi shara-shara mai kalli ta miƙa mata da sabon takalmi ɗan Madina. Ta ce yafa mayafi ki sa takalmi. Asiya ta yafa mayafin ta zura takalmin. Lauratu da ta bawa suka ce masha Allahu, amarya Alhaji Bawa ta fito. Asiya ta tsanta da suna suna kiranta da wannan suna, haushinsu take ji. Gaje ta fito daga ɗakinta da wata kwalbar turare irin ɗan ɗurin nan. Ta buɗe ta tsiyaya mata a hannu ta shafa mata a jiki. Tana faɗin kin ci albarkacin aure don ubanki, shi yasa na shafa miki turare na. Ta ba da Lauratu suka saka dariya suna tafawa. Lauratu ce ta riƙe hannunta suka fita daga gidan. ‘Yan matan ƙauye da ke zazzaune a ƙofar gidan suna jiran a fito da amarya. Suka miƙe kowacce ta ci kwalliya da uwar ɗamara suka soma rera waƙar kai amarya. Asiya na jin su suna shewa da dungurin kanta, zuciyarta tamkar ta tsage don haushi. Ita ba taɓa cewa tana son Alhaji Bawa ba, amma suna rera mata waƙa. Alhaji Bawa da abokansa na zaune a katuwar tabarma a ƙofar gidan shi, suka hango ayarin amarya. Alhaji Bawa ya dinga washe bakinsa ya sake gyara zamansa. Ya yi wa na kusa da shi magana. Kaga yanzu yanzu muke maganar su, ashe suna tafe. Maza ka je sabuwar kasuwar gurin ɗan Liti mai balangu ka ce ya baka kajin nan da na ce ya gasa su. Sannan ka ce ya baɗe su da ƙuli-ƙuli sosai. Isu ya miƙe da sauri yana faɗin an gama Alhaji. Alhaji Bawa idanuwansa ƙyau akan Asiya yana taunar goronsa har suka ƙaraso inda yake. Suka tsatsaya suna gaishe shi, ya dinga amsa yana leƙen fuskar Asiya da ke cikin shara-sharan mayafi. Asiya kan jin muryarsa ya sa gabanta ya tsananta faɗuwa. Inna lillahi kawai take karantowa a cikin zuciyarta. Ya ce maza maza ku kai ta ɗakinta, za ku gan shi ya fita daban a cikin rumfar. Dan jiya na sa aka yi mata sabon fenti fari da bula. Ya miƙa wa ta ba makullin ɗakin. Ta ba ta ce to Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Hansatu da sauran matan gidan da yaran su suna zazzaune a tsakar gida suka ji an rangwada buɗa. Aikin yaran gida suka miƙe suna ihu da faɗin ga amaryar babanmu. Lanto ta ja tsaki tana buga zani da faɗin don ubanku ku zauna shegu shashashai. Asiyar mai saniya ce ba ku sani ba da za ku dinga ihu. Ai kamar ma ba da su take ba tuni. Duk sun maimaye Asiya suna ta ihu suna son su cire mata mayafi tana riƙewa. Lauratu ta ce ku zazzauna mana, ai sai kun gaji da ganinta, ku bi komai a hankali. Da ƙyar suka zauna suna ta surutu ƙasa-ƙasa. Suka je suka zaunar da Asiya, su ma suka zauna sai suka shiga gaishe-gaishe. Tabawa ta ce Hajiya Hansatu ke ce uwar gida, don haka za mu danƙa amaryar yarinyar nan a hannunki. Hansatu ta ce ke kin ga Tabawa ba na son yayi, ni babu wata amana da zan karɓa kun ji. Lanto ta ce to ballantana kuma ni. Atika da ke sakace haƙori ta ce ai kawai ku je ku ajiye ta a ɗakinta, amma mu babu wata amana da za mu karɓa. Gaje ta ce ke ma dai ta ba wace amana kuma, ai yanzu duk an daina yayin wannan. Ni ban ga laifin ku ba wallahi. Ku ci gaba da tsarin ku yanda yake. Ga ta nan ita ma matar gida ce, ta fito a yi aikin dukkan abin da za a yi da ita. Atika ta ce matuƙar ta iya ɗaukar Alhaji da daddare to ai ta zama matar gida. Kada ki damu, za mu ba ta aikin ta ta yi ta kuma tunda ta kwana da miji. Gaje ta ce to yanzu na ji magana, mu za mu koma. Kafin su ce wani abu Alhaji Bawa ya shigo hannunsa riƙe da katuwar leda ya miƙa wa Tabawa. Ya ce to ga kayan siyan baki nan. Tabawa ta karɓa tana faɗin mun gode Alhaji. Suka miƙe suka nufi ɗakin Asiya. Gaje ta ajiye ta gefen katifa ta ce Allah ya sa idan ya neme ki ki hana shi. Wallahi na ji labari sai na nakasa ki. Asiya na kuka wiwi ta riƙe hannunta. Gaje ta fuske hannunta ta fice daga ɗakin tana yi wa su Hansatu sallama.
Ai suna tafiya 'ya'yan gidan suka cika ɗakin, suka haye kan katifa suna ta tsalle-tsalle da ihu. Asiya ta ɓoye fuskarta cikin mayafi duk tana jin ihunsu da tsalle-tsallensu. Ta yi shiru gabanta sai faɗuwa yake yi. Har yanzu ta kasa buɗe fuskarta ballantana ta kalli kalar ɗakin da aka ajiye ta. Kai kai, me ya haka? Murya Alhaji Bawa kenan a lokacin da ya shigo ɗakin ya tadda 'ya'yansa na tsalle-tsalle kan shimfiɗar amarcinsa. Sai suka soma ficewa daga ɗakin sumi-sumi. Ita kuma Asiya tun sanda ya shigo ɗakin gabanta ke lugudan dukan uku-uku. Sake takure jikinta tai tana makyarkyata. Ya zo ya zauna kusa da ita yana cire babbar rigar jikinsa, sai washe da babban haƙoransa yake yi. Hannu ya kai zai yaye lulluɓin kanta ta matsa da sauri. Bakinsa ya saki yana kallon ta, ya ce, Asiya tauraruwa, me kike yi haka kuma? Ki buɗe min fuskar ki mana kyakkyawar yarinya. Yau Allah ya cika min burina, ga ni ga ki a ɗaki ɗaya. Alhamdulillahi. Asiya ta je ta raɓe a kusurwar ɗakin, tana watsa mishi kallon tsana. Wata irin miƙa ya yi yana sakin hamma da ‘yar dariya. Ya ce, Asiyatu, na fuskanci tsoron angon naki kike yi. Ki zo ki zauna mu tattauna. Yau ranar farin ciki ce a gare mu. Ta ji kamar ta je ta shaƙe mishi wuya saboda takaici. Tsofai-tsofai da shi ko kunya baya ji yana abun yara. Miƙewa ya nufi inda take, da sauri ta nufi hanyar fita daga ɗakin. Ya gaggawar janyo ta ta faɗa jikinsa. Ihu mai ƙarfin gaske ta kurma. Ai kafin ya yi wani yunƙuri yaransa sun cika ɗakin suna rarraba idanu a kansu. Ransa a ɓace ya buga musu tsawa da faɗin, don ubanku me kuka shigo yi, ka ga munafukan yara? Lanto ta shigo ɗakin tana cin magani, ta ce, haba Alhaji, wannan wace irin zalama ce? A ce ana kawo amarya, ‘yan kawo ta bai isa a ce sun isa gida ba, har kake shirin yin wani abu a kai? Ai ka bari dai gari ya yi duhu, mu dai kada ka ɓata mana tarbiyyar yara. Cike da borin kunya ya ce, Lanto, ki shiga hankalinki wallahi. Haramun na aikata da zaki tsitsiye ni ɗakin mata. Haramun na aikata da zaki tsitsiye ni ɗakin matata fa na shigo. Shine saboda gulma da munafurci zaki turo min yara ko? To bari ki ji da kyau. Babu abin da zan fasa wallahi. Na samu daidai da ni dole na mori ƙuruciyata. Lanto ta ce an ji kunya dai wallahi an yi faɗuwar baƙar tasa Alhaji. Sosai ya ji ciwon maganar ta, ya ce Lanto, dab nake da in sake ki wallahi. Ni kike gaya magana gaban amaryata? Lanto ta buga cinya ta ce sai me dan ka sake ni? Wallahi zama daram a gidan nan domin ba zan tafi na bar 'ya'yana ba. Tana gama maganar ta ta kaɗa yaranta suka fita daga ɗakin. Alhaji Bawa ya maida hankalinsa kan Asiya da ke raɓa a jikin bango tana kuka. Ya ce wallahi duk sanda kika sake yi min ihu sai na ci ubanki. Kwarto ne ni da zaki dinga yi min ihu a gida yarana suna ji? Duk sanda nake miki wallahi zan ɓata miki rai. Na ƙara nufoki kika yi min ihu wallahi sai na ci mutuncinki. Dan kin ga ina rarrashin ki ne yasa kike min iskancin banza. Asiya ta guntse bakinta tana tikar kuka da tunanin yadda za ta fece daga gidan nan. Don ta yi alkawarin ba za ta bari wannan wulaƙantaccen mutumin ya lalata mata rayuwa ba. Babbar rigarsa ya ɗauka ransa a ɓace ya fita daga ɗakin. Yana jin matan nasa na yi da shi. Ya yi saurin ficewa daga gidan don ya san Hansatu na iya kunyata shi gaban yaransa. Asiya zama ta yi ƙasan ɗakin ta haɗe kanta da gwiwa tana sauke ajiyar zuciya. Wai shin ya za ta yi ne da rayuwarta? Ko ta gudu ne? Tunanin da take yi kenan a cikin ɗaki. Alhaji Bawa kam na fita fadar mai gari ya nufa yana baza babbar rigarsa. Ya zauna jama'a sai gaishe suke yi. Ya kalle su yana ɓata rai. Ya ce ina son za mu tattauna da muhimmiyar magana da mai gari. Dukkanin suka miƙe kowa zura takalminsa ya ƙara gaba. Alhaji ya soma wasafa mai gari abin da ke da akwai da wulaƙancin da Lanto ta yi masa gaban yaransa. Mai gari ya ce ƙuruciya ke damun yarinyar, amma na tabbata yau ta san wane ne kai, za ta daina gudunka. Ka yi ƙoƙari ka kwanta da ita a yau ɗin nan shi kenan an wuce gurin. Alhaji Bawa ya ce ai ko dan na ba wa mata na haushi yau zan kwanta da yarinyar nan a gado ɗaya. Domin kawai na musguna musu. Mai gari ya saki dariya yana gyara zamansa ya ce ina ma ni ne na samu wannan yarinyar, ai da sai na yi wata guda ban zauna a fada ba. Alhaji Bawa ya saki wata mahaukaciyar dariya ya ce wallahi har ka sake kwaɗaita min son yarinyar. Jira nake kawai.
Dare ya ƙara yi na shiga gidan. Mai gari ya ce bari na shiga na ɗauko maka wani tsimi da nake kurɓa kullum saboda ka ji ka daidai. Alhaji ya ƙyalƙyale da dariya. Alhaji ba ya sake sakin wata mahaukaciyar dariya ce maza ka ɗauko mini in banka wallahi. Ai ni yau tar nake ji na auri 'yar ƙaramar yarinya. Wannan magana haka take wallahi Alhaji, bari na shiga ciki na ɗauko maka. Yana shiga ciki Ismail ya ƙaraso gurin. Duk ya rame ya lalace saboda rashin abar ƙaunarsa Asiya. Shi dai Allah ya ɗora masa masifar santa da tausayinta. Shi yasa kawai yake ji yana sha'awar aurenta tun ranar da mahaifinsa ke shaida masa abin da ke faruwa. Ya ce shi ya ji ya gani yana son ta haka zai aure ta. Mai gari ya ce ai dole ya haƙura tunda Alhaji Bawa ya ba da sadakinta. Kawai ya nemi wata yarinya. To tun daga ranar ya rasa kwanciyar hankalinsa ya saka damuwa a cikin zuciyarsa. Shi yasa yake ta rama a tsaitsaye. Alhaji Bawa ya ɗaga kansa yana kallon Ismail ɗin da ke tsaye a kansa. Ya ce kai ba ka da ɗa'a ne za ka zo ka yi min ƙerere a ka? Ismail ya ce nagartaccen mutum shi ake risinawa irin ka ba, tsohon banza. Alhaji Bawa ya buɗe bakinsa yana kallonsa cike da ɗimbin mamaki. Ya ce Ismail ni kake faɗa wa magana? Ya ce i, ai ban gama ba, ka saurara da kyau ka ji abin da ke tafe da ni gurinka. Ka daina murna da zumuɗi ka aure min masoyiyata. Wallahi ka auri gaibu. Don komai kulafucinka ba za ka samu wannan abin da kake so ba a jikinta. Ba ka son Asiya kawai sha'awarta kake yi. Da kana son ta da tausayinta ba zai baka ka aure ta ba, ka rusa mana farin cikinmu. Asiya ni take so ni ma ita nake so. Gwara tun kafin tafiya ta yi nisa ka sakar min matata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.